Sashin labarai da al'amuran yau da kullum na gidan rediyon Freedom muryar jama'a ki gabatar da Inda Ranka. Tsananin tsadar rayuwa ya sa wasu mata da 'ya'yansu yin addu'o'in alƙunuti. Biyo bayan yadda talauci ke sawa mazajensu na aure na guduwa suna barinsu da yara. Yayin da 'yan sanda suka cafke mai gurasa saboda zanga-zangar ƙin jinin tsadar fulawa da sauran kayan masarufi. Lauyoyi na cewar kama mai gurasar ya saba da kundin tsarin mulkin ƙasar nan. Domin sun ce babu inda aka hana ɗan ƙasa yin zanga-zanga, matuƙar dai ta lumana ce. Shi kuwa masanin zamantakewar ɗan adam ɗin nan Farfesa Sani Lawal Malumfashi ya bayyana cewar mizanin talaucin da shugabanni suka ƙirƙirar wa talakawan ƙasar nan yanayin talauci ne mai 'ya'ya irin wanda ke yi wa mutum ɗaurin butar malam. Ya ma yi mana ƙarin haske kan shinkafar nan mai arha da ake kira a fafata, wacce ya ce tana jawo ɗacin rai da yawan tijara. Wataƙila ma shi yasa aka fi samun rikice-rikice da tashin hankali a unguwannin talakawa. Za mu kawo muku ƙarin bayani kan buƙatar almajiran Sheikh Abdul Jabbar Nasir Kabara da suka nemi a faɗaɗa musu dama su ɗaukaka ƙara don neman haƙƙin malaminsu da ke jiran takobin hauni. Kaɗan kenan daga cikin ƙunshin Inda Ranka na wannan lokaci. Sai ku gyara zama domin jin cikakken abin da shirin ya ƙunsa. Jama'a, assalamu alaikum, barkanmu da warhaka. Nasir Salisu Zango ne ke farin cikin sake saduwa da ku a cikin shirin Inda Ranka, wanda masu salon magana kan ce ka sha kallo. Tsananin tsadar rayuwa a ƙasar nan kullum ƙara haɓaka yake. Namijin bardan talauci na ƙara samun gindin zama. Talakawa da suke yin zaɓe sun shiga fagauniya, ido ya rufe, kowa ya bazama wajen neman abin da zai kai wa yara abinci. Babban abin takaicin da ke ƙara firgita magidanta shine ka gama ma wahalar taka ka nemo, ka samo ɗin ma, amma sai ka iske kuɗin da ka samo ba za su magance matsalar da ke gabanka ba. Wannan kuwa baya rasa nasaba da yadda darajar kuɗin mu a kullum take sanewa. Abin da za ka saya da ₦5,000 a 'yan watannin baya, yanzu sai ka saka ₦10,000 ko fiye kafin ka same shi. Abinci ya yi tsadar da a yanzu mutane sun fara tunanin cin dusa da tafasa. Masu hali kuma sun koma yi wa dankali cin ƙoshi ko kuma su sayi jakar shinkafar nan mai lakabin a fafata. Farfesa Sani Lawal Malumfashi ya ce yanzu mizanin talaucin da ake ciki a arewacin ƙasar nan dai shine multidimensional poverty. Wato dai talauci ne wai mai 'ya'ya irin wanda yanzu shine ke sa mutane yin sambatu. Dangane da waccan magana ta cin shinkafa a fafata kuwa, Farfesa Sani Lawal Malumfashi ya ce shinkafa ce mara sinadarai wacce ke jawo saurin fusata da tunziri ga masu amfani da ita. Shi yasa ma ya ce yawanci zaka ga an fi samun tashin hankali a unguwannin talakawa, musamman ma waɗanda suke amfani da wannan shinkafa ta afafata.
Karancin abinci ga mutum yana haifar da hypoglycemia. Ɗaya daga cikin illolinsa shine yakan kawo tunziri da wuri, yakan kawo saurin fushi da wuri, yakan rage tunani. Wannan serotonin din, wato ƙwaƙwalwa ba ta iya samar da shi ba. Idan ƙwaƙwalwa ba ta samar da wannan sinadarin da yake baka tunani ba, za ka yi komai ba tare da tunani ba. Wannan kuma idan mutane da yawa suka samu kansu cikin wannan matsalar, za su zama haɗari ne ga al'umma. In mun ci abinci, muna cin abinci ba irin abinci na cikar ka mutu ba. Wannan a fafata ba abin da su jawo mutane sai illa a fafata da sunan gaba wajen rashin zama lafiya, domin za ta rage musu tunani. Abinci ne na cikar ka mutu domin ciki ya nauyi kawai. Ana cin abinci ne ba don ciki ya nauyi ba. Ana cin abinci ne domin ya gina ƙwaƙwalwa, ya gina jiki, ya sa kai tunani mai kyau.
Farfesa Sani Lawal Malumfashi kenan, masanin zamantakewar ɗan adam a Kano. Yanzu haka dai mutane sun fara bayyana yadda tura ta kai bango gare su, domin har ta kai jallin masu gurasa da raw material ɗin da suke gurasar, wato fulawa, ta yi tashin gwauron zabo sun fito zanga-zangar lumana wacce kundin tsarin mulkin ƙasa ya lamunci. Sai dai tuni aka ce 'yan sanda sun cafke jagorar wannan zanga-zanga. Lamarin da ya sa muka shiga ruɗani na cewar ashe dama zanga-zangan haramun ne? To kashin turmi dai an ce ba na wadan kare ba ne, don haka na miƙa neman fatawa ga ahalin zikiri masana a fannin shari'a. Inda na tuntuɓi shugaban ƙungiyar lauyoyin ƙasar nan reshen jihar Kano, Barista Sagir Suleiman Gezawa, wanda ya ce kama mutum don ya fito zanga-zangar lumana babu makami babu tarzoma tamkar keta haƙƙin bani Adama ne.
'Yan ƙasa suna da dama su yi assembling, wato su haɗa kansu su haɗu a wuri ɗaya domin yin taro ko domin gabatar da wani ƙuduri ko wata buƙatar su a kowane lokaci, in dai abun ya kasance a cikin lumana aka yi shi ba tare da tashin hankali ba. Illa dai hukumomin tsaro su kuma Da haƙƙin tsaro yake a kansu, su kuma suna da iya nasu ƙa'idojin da za su riƙa bi domin su tabbatar cewa an yi wannan taro cikin lumana ba tare da an samu abin da ake cewa breach of peace.
Barista Amina Umar Hussaini guda ce daga lauyoyin mata na duniya. Ta ce kundin tsarin mulkin ƙasa ya baiwa kowa dama ya fito zanga-zanga. Kawai dai a sanar da jami'an tsaro.
Dukkanin ɗan ƙasa a constitution na Najeriya yana da damar da zai yi assembling, wato shine ya yi zanga-zanga, ya yi protest, ya nuna damuwarsa da tashin hankalinsa, yana da damar da zai, amma kuma akwai dokokin da suka tsara yadda ake yi.
To shi ma gogan naku Barista Abba Hikima Fage, lauyan fafutukar tabbatar da adalci da kare haƙƙin ɗan adam, cewa ya yi ko kusa ko alama ba ruwan biri da gada. Domin zanga-zangar lumana haƙƙin ɗan adam ne, kuma ba a baiwa kowace irin hukuma hurumin hana shi ba.
'Yan Najeriya masu buƙatar yin zanga-zangar lumana ta zaman lafiya ba ma sa buƙatar neman izinin kowa, kawai tattaruwa za su yi fita su yi zanga-zangar ta lumana. Sannan kuma akwai wajibci akan hukumar 'yan sanda ta ba su kariya domin su yi wannan zanga-zanga cikin wato lamun lafiya, wato ba tare da an bari ko wasu sun shiga cikinsu sun jawo rigima ba, ko kuma ba tare da an bari su da kansu sun zama sun kauce daga kan hanya ba. Wannan shine abin da wato dokokin Najeriya suke magana.
To za mu ci gaba da tattaunawa kan haƙƙin mutum wajen morar wannan tanadi na kundin doka. Kuma ga alama mata dai a ƙasar nan sun fahimci wannan sashi na kundin tsarin mulkin ƙasar nan. La'akari da yadda suke morarsa wajen fita zanga-zangar lumana sake ba ƙaidi bisa yunwa da ke neman hallaka su da 'ya'yansu. Domin yanzu haka a jihar Naija ma tun da sanyin safiyar Litinin ɗin nan matan jihar suka ci ɗamara suka fito titi, har ma suka cinkushe titin Fagungu da ke kusa da titin mu na zuwa Bidda, suna masu rera waƙoƙin takaicin yunwa da tsadar rayuwa. Matan da ke ɗauke da allunan da aka yi rubutu da dama kamar "Babu abinci, yunwa na neman hallaka mu, muna buƙatar a magance mana tsadar rayuwa" da sauransu. Matan sun ci gaba da cewa ba za su gushe ba sai sun tabbatar sun ja hankalin gwamnati tare da tilasta mata ɗaukar mataki na magance wannan mugun hali da ake ciki. To a nan Kano ma dai matan sun fito, amma su alƙunuti suka yi bisa yadda suka ce talauci da tsadar rayuwa ya tilastawa mazajensu suna guduwa suna barin su da 'ya'ya. Ga ƙarin bayani daga bakin wakilin Abba Isa Muhammad.
Shinkafa ta yi tsada, addu'a. Shinkafa ta yi tsada mai gida.
Yadda wasu mata da ƙananan yara suka gudanar da wata zanga-zangar lumana kenan a daren jiya Lahadi daga unguwar Gaida zuwa Diga kan titin zuwa Fanshekara a nan Kano, har ma mun zanta da wani magidanci lokacin da hanya ta biyo da shi inda ƙananan yaran da matan ke gudanar da zanga-zangar.
Shugabanni ba he an zo zaɓe a zo a ce kawai ana neman jama'a talaka domin a je a yi zaɓe ba. Ni wannan abu amma gahi maza da mata ana ta magana akan, kuma duk inda aka ce ya hayyu ya mu ana neman sauƙi a gurin Allah.
Ita ma ɗaya cikin iyaye mata da ke cikin masu zanga-zangar ta bayyana cewar ana ci gaba da shiga kuncin rayuwa da tashin goron zabi da kayan masarufi ke yi ya sa mazaje na tsallakewa su bar matayensu, hakan ya tilasta musu nuna wa gwamnati bacin rai da kuma takaicin da suke ciki ta hanyar zanga-zangar.
Kasudin wannan zanga-zanga, maza sun fara guduwa suna barin mata da 'ya'ya. Yanzu 'ya'ya ba maraya ba mai uba, maza sun gudu. Wannan tsadar rayuwa da ake cikinta, muna cikin wani yanayi na inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. To mun ga abin ya fi ƙarfin mu, shine muka fito mu roki Allah. Mata ba sun fara shiga halin haula'i, wasu sun saka musu cefane wacce ake mai 5,000 yanzu an da ₦1000. Allah ya mana maganin masifa.
To Allah ya maganta mana, domin yanzu haka ma malamai sun fara kira da a rungumi addu'a kuma a koma ga Allah domin wuya ta kai intaha. Masu sauraro, shirin Inda Ranka kuke saurara daga nan Freedom Radio, muryar jama'a. To madalla. Daga babbar kotun jiha kuma almajiran Malam Abdul Jabbar ne suka garzaya don neman a faɗaɗa musu wa'adi su shigar da ƙarar neman a soke hukuncin kotun Ƙofar Kudu wacce ta tabbatar da samun malamin da aikata saɓo, har ma aka zartas masa da hukuncin kisa. Ga wakilin Aminu Abdu Baka Noma da ƙarin bayani har ma da wasu labaran daga kotu.
A zaman kotun ƙarƙashin jagorancin mai shari'a Sanusi Ado Ma'aji, ɗaliban ƙarƙashin jagorancin shugaban ƙungiyar Ashabul Kahfi na ƙasa Musa Santuraki Fali, inda suke roƙon kotu ta ba su dama su ɗaukaka ƙara dangane da hukuncin kotun shari'a musulunci ta yi Malam Abdul Sheikh Nasir Kabara. Lawan gwamnati Muhammad Dahuru ya tashi ya shaida kotu cewar suna roƙon kotu ta ba su dama faɗaɗa musu lokaci sai suka na da roƙon ɗaliban suka yi. A nan lauyansu Barista Hashim Hussein Hashim Fage ya suka, inda ya roƙi kotu ta ba su kwana 7 domin su suka akan roƙon da gwamnati ta yi. Kotu kuma ta amince ta ba da ranar 12 ga watan 2 na wannan shekarar domin ci gaba da zama. Bayan fitowa da kotu, lauyan masu nema Barista Hashim yau filin Inda Ranka bayani, inda ya bayanin cewar tun ranar 4 ga watan 12 suka shigar da wannan korafi, amma abin mamaki sai yau gwamnati take cewa a bata lokaci na musamman.
An shigar da wannan roƙo tun 4 ga watan Septemba shekara ta 2023. Sai yau da aka zo za a saurari roƙon. Kwatsam sai ita ma'aikatar shari'a ta shigo da nema ta yi suka akan wannan roƙo. To a yau aka yi ba mu wannan roƙo na ma'aikatar shari'a, saboda haka suna neman wannan kotu da ta faɗaɗa musu lokaci don su shigo da sukarsu na ƙin amincewarsu.
To Allah ya kyauta. Yanzu kuwa sai babbar kotun jiha mai zamanta a sakatariyar Audu Bako, wato kotu mai lamba 2 ƙarƙashin Justice Yusuf Muhammad Ubali, inda aka ci gaba da sauraron shari'ar matar nan Fadila Adamu, wacce ake zarginta da yi wa wata ƙanƙanuwar yarinya kisan gilla, bayan da ta sato ta daga makarantar Islamiyya ta kuma kira iyayenta ta nemi kuɗin fansa, amma a ƙarshe ta jefa yarinyar cikin rijiya. Kuma da yake Allah maji riƙon bawa ne, sai gashi asirinta ya tonu bayan da ta jagoranci 'yan sanda har zuwa rijiyar da ta jefa yarinyar, kuma aka ɗauko gawar tata. A zaman yau dai wacce ake tuhuma Fadila ita ce da kanta ta fara bayar da shaidar kariya, inda ta yi bayanin cewar amsa laifin da ta yi a gurin 'yan sanda wanda aka ɗauka a cikin jawabin da ta yi musu, wanda kuma aka gabatar da shi a gaban kotun, ta ce labarin ba gaskiya ba ne, wai matsa ta ji daga 'yan sanda, don haka ta faɗi waɗancan bayanai. Sai dai gamuwa da gogaggen lauya Barista Lamido Abba Soron Ɗinki ya warware zare da abawarsa, inda ya fara da tambayar ta cewar tun da kin ce tilasta miki aka yi kika yi waɗancan bayanai, to da gaske ne ke kika ɗauki 'yan sanda da rakiyar 'yar uwarki da mahaifiyarki kuka je Sabuwar Gandu rijiyar da kika jefa yarinyar, kika nuna musu cewar a nan kika jefa ta, sannan kuma akan idanki aka shiga aka ɗauko gawar? A nan ta kada baki ta ce eh. Tun daga nan Barista Lamido Abba Soron Ɗinki ya ce fakat, magana ta ƙare, ya kuma koma ya zauna. Amma daga nan lauyarta Barista Zulaihat Tata ta buƙaci za ta yi tambaya akan wannan gaba, amma lauya Abba Lamido Soron Ɗinki ya suka. Daga nan mai shari'a ya ce idan an zo nan gaba a jawabinta na ƙarshe ga kotu ta shigar da wancan jawabi da take so ta yi. An kuma ɗage shari'ar zuwa ranar 5 ga watan gobe. To da wannan kuma bari mu je ga ƙaramar hukumar Fagge, inda masu ruwa da tsakiya ƙaramar hukumar suka yi wani muhimmin taro don karrama marubuciyar nan mai jin ƙan al'umma Fauziya D. Suleiman. Yayin wannan taro jama'ar Fage sun karrama Fauziya da lambobin yabo kala-kala akan yadda ta zamo gatan marasa gata. Jim kaɗan da ba ta lambobin yaban, Fauziya D. Suleiman ta yi wa 'yan Fage family godiya, har ma ta ce ba za ta mance da wannan abin alkhairi da suka yi mata ba.
Farin ciki na ba zai misaltu ba akan wannan rana, saboda wani abu ne da ban yi zato ba, wanda al'umma inda aka haife ni mutane suna maka irin wannan ƙauna, har a ce an tara wani taro saboda kai. Ba abin da zan ce musu sai dai in ce musu nagode, nagode da wannan ƙauna da suka nuna min, kuma hakan zai nuna al'umma cewa ina zaune lafiya da ƴan uwana, dangi na duk, domin Fage duk dangi na ne, duk wanda ke cikin Fage dangi na ne. Nagode, nagode.
To ita kuwa kwalejin harkokin shari'a da addinin musulunci ta Legal ta ce ta samu sahalewar hukumar jami'ar gwamnatin tarayya da ke Dutsen Ma a jihar Katsina domin fara gabatar da karatun digiri ga ɗaliban da suka nemi yin karatu a fannin BA English da BA Arabic da BA Islamic Studies da BA Hausa da BA Guidance and Counseling da kuma BA Educational Planning da BSc Computer Science da kuma BSc Economics. Za ma a fara gabatar da darussan ga ɗalibai da suka nemi yin karatun digiri a waɗannan fannoni a watan Yunin shekarar da muke ciki ta shekarar 2024. Hakan na cikin wata sanarwa da Salisu Marafasa Gagi mai magana da yawun kwalejin ya fitar. To Allah ya sa a fara a sa'a. Kafin mai sallama ga takardar neman taimako ta wani kankanin yaro wanda mahaifiyarsa ta shigo da shi tana kuka, ta ce yaron ya gamu da wata lalura ne da aka haife shi da ita tun yana jariri, inda babu wuya ya karye. Ta ce a rayuwarsa shekararsa 13, amma akalla ya karye sau 30. Yanzu haka mahukunta asibitin kashi na Dala suna neman naira 444,000 domin yi masa aiki. Kuɗin da mahaifiyarsa ta ce ba su da hali domin sun daɗe suna wahala da wannan yaro. Sai kuma wata baiwar Allah wacce aka rubuto mata naira 280,000 domin kulawa da lafiyarta, ta ce ita ma ba ta da hali. Don haka suke roƙon ku bayin Allah a taimaka a ceto rayuwarsu, da fatan bayin Allah za ku taimaka. Duka Kuma da wannan ne shirin ya zo ƙarshe a madadin dukkanin abokan aiki. Yusuf Bala Abdallah, Aminu Abdu Baka Noma, Abba Isa Muhammad da Zainab Aminu Bakuri. Abdulrahman Hamisu na Madina da taimakon Abdulrahman Ado Baba suka sarrafa na'ura don sada da ku. Samira Sa'ad Zakirai ta jagoranci shirin. Nasir Salisu Zango da na gabatar nake muku sallama bisalam. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.